Masu sauraronmu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku rahoto akan tsarabar da gwamnonin arewacin Najeriya guda 10 da suka kai ziyara Amurka suka samu. Tirƙashi, jihohin arewacin Najeriya su ne suka fi fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga da masu sace mutane domin wato kuɗin fansa suka addabi yankin, tare da kashe dubban mutane da tilasta mutane barin gidajensu. Hakan ne yasa waɗannan gwamnoni suka kai ziyara ƙasar Amurka, yayin da aka tattauna wasu bayanai kuma sun samo wato abubuwa masu amfani wanda za su taimaka musu wajen yin maganin wannan matsala ta tsaro. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji wasu daga cikin abubuwan da wato aka tattauna a wajen wannan taro. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. A ranar Alhamis ɗin nan ne wasu gwamnonin arewacin Najeriya suke kammala wani taro a Amurka kan zaman lafiya da matsalar tsaro a jihohin da kuma yadda za a shawo kansu. Gwamnonin sun haɗa da gaba ɗaya jihohin arewa maso yamma, wato Kano da Kaduna da Sokoto da Katsina da Jigawa da jihar Zamfara da kuma jihar Kebbi. Sai gwamnoni uku na jihohin arewa ta tsakiya da suka haɗa da jihar Neja da kuma Nasarawa, sai jihar Filato. Sashen Afirka na cibiyar da ke bincike kan zaman lafiya ta Amurka, wato African Center of United States Institute of Peace da ke birnin Washington ne ya shirya taron. Cibiyar ta ce taron na gwamnoni 10 ci gaba da tattaunawa ce da aka yi a Amurka da wasu gwamnonin jihohin Najeriya kan batun tsaro da zaman lafiya wanda aka fara tun a shekara ta 2014 da kuma shekara ta 2016 da suka gabata. Ta ce a taron na wannan makon an mai da hankali kan abin da 'yan ƙasa da shugabanni za su yi don rage tashin hankali da kuma yadda za a samar da ci gaba a jihohin. Jihohin arewacin Najeriya dai su ne suka fi fama da matsalolin tsaro, inda 'yan bindiga da masu sace mutane domin neman kuɗin fansa suka addabi yankin tare da kashe dubban mutane. Ɗaya daga cikin gwamnonin da suke halartar taron, gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Umar Namadi, ya bayyana wa TRT Africa Hausa cewa duka gwamnoni 10 da suka halarta taron sun yi bayani kan abubuwan da suke faruwa a jihohinsu. Ya ce baya ga gwamnonin akwai kuma masana da su gabatar da bayanai inda suka duba matsalolin da ake fuskanta. Sannan a matsayinsu na masana sun ba mu shawarwari na da za a kai domin a ga cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro a waɗannan jihohi namu, in ji gwamnan jihar Kaduna, wato gwamna Namadi. Ya ƙara da cewa daga bayanan da masana suka yi musu, gwamnonin sun ƙaru sosai kan irin matakan da ya kamata su ƙara ɗauka don samar da tsaro a jihohin nasu. Gwamnan ya ƙara da cewa ba wai dan ba mu sani ba ne, ka san dai da yake suna harka da duniya baki ɗaya, suna da masaniya akan abin da ya faru a wata ƙasa, duk da cewa ba zai zama ɗaya da abin da yake faruwa a ƙasar mu ba, amma dai wannan masaniya da suke da ita, idan aka gano abin da aka yi a can da abin da aka yi a can aka haɗa abin da muke da shi, sai ka ga an samu mafita. Wannan abubuwan da ake tattaunawa gaskiya suna da amfani, kuma muna ganin cikin yardar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala za su taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita. Jihar Katsina na daga cikin jihohin da suka fi fama da matsalar tsaro, inda a yanzu haka 'yan bindiga suka mamaye garuruwa da dama, sannan wasu garuruwan kuma suka zama fanko saboda yawan har-haren da ake kai musu. Kwamishinan tsaro na jihar Katsina, Alhaji Nasir Ma'azu, na cikin waɗanda suka je taron tare da gwamnan jihar sa. Ya ce sun ƙaru sosai da irin wato misalai da dabaru da aka faɗa musu waɗanda wasu ƙasashe suka yi amfani da su kamar Pakistan da kuma Rwanda. Gwamnonin arewacin Najeriya da suka halarci taron na Amurka su ne Gwamna Dikko Radda na jihar Katsina da Gwamna Lawal wato na jihar Zamfara da kuma Gwamna Uba Sani na jihar Katsina, wato na jihar Kaduna, da kuma Muhammad Umar Bango na jihar Neja da kuma Nasir Idris na jihar Kebbi.
Sai sauransu su ne Malam Umar Namadi, wato gwamnan jihar Jigawa, da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano, da Caleb Mutfwang na jihar Filato, sai Hyacinth Lormem Eliana na jihar Benue, da kuma Muhammad Idris Gobir, mataimakin gwamnan jihar Sokoto. To masu sauraron mu, wannan shine a taƙaice kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wani lokaci. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo zaman lafiya a jihohin arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya da kuma ƙasashen makwabta. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.